Alƙalaman da hukumar kula da yanayi ta Turai ta fitar a yau Juma'a ta ce yanayin bazarar da duniya ta gani a wannan shekara ya haɗa na 2023, wanda a baya masana ke ganin ita ke matsayin shekara mafi zafi. A cewar hukumar, watan Yunin ya kasance ƙololuwar zafi a kaf watannin bazarar, wanda kuma kai tsaye ke da nasaba da ayyukan ɗan adam da ke gurɓata muhalli. Masanan sun gwada misali da yadda tsananin zafin da duniya ta gani ya hallaka mutane 1,300 yayin aikin hajjin bana. Haka zalika yadda tsananin zafin ya haddasa koma baya ga sashen lantarkin Indiya a batun da ya shafi tattalin arzikin ƙasar, sai kuma wutar dajin da aka riƙa ganin tashinta a sassan yammacin Amurka. Babbar daraktar hukumar Samantha Burgess ta ce watanni ukun baya-baya a cikin shekarar nan daga Yuni zuwa Agusta su ne mafiya zafi, sai dai ranar da ta zafi ta kasance a cikin Yuni.